Sai dai idan Annabi Musa ne ya ɗauka da kansa. To wannan ya faɗa sai ya fusata Annabi Musa. To da ya fusata shi, shi kuma sai ya dunkula hannu sai ya naushe shi. Wannan naushi wato ya yi masa da niyyar ya koya masa hankali, ba da niyyar kisa ya wannan ba. Wato kisa da ake cewa kisa ne qatlu ne, amma shibhul amdi, a kashe mutum da abin da galiban bai saba yin kisa ba. A naushi mutum ba saba kisa da naushi ba, amma saboda ƙarfi irin na annabawa, annabawa ƙarfinsa da bai da na mutane. Dukan annabi naushi, wannan naushin kamar naushin mutum 40 ne. Sadaka garin wannan naushi ne ya koya masa hankali, kuma sai ya zama ajalinsa, sai ya tafi lahira, sai ya mutu.
قال هذا من عمل الشيطان.
Annan Musa ya ce wannan aikin da na yi ina cikin wato aikin shaɗan, shi ne ya motso fushina har na aikata haka.
إنه عدو مضل مبين.
Hakika shi shaɗan dama magauci ne ga ɗan adam, mai ɓatarwa ne gare shi, mai bayyana ƙiyayya ne da ɓatarwa gare shi.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي.
Annan Musa ya ce Ubangiji na zalunci kaina, na yi nadamar wannan abin da ya faru, duk da ba da niyyar kisan ne wannan duka ba. Allah ka gafarta mu.
فغفر له.
A take Allah ya ce na gafarta maka.
إنه هو الغفور الرحيم.
Abin da ke tsakanin annabawa kenan da mahaliccinsu. Eh, ba hijabi tsakaninsu. Suna cewa kule, Allah yana ce musu cas. Eh.
إنه هو الغفور الرحيم.
Wallahi Allah shine mai yawan gafara, shine mai rahama ga bayansa.
قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Annan Musa ya ce Ubangiji saboda wannan ni'ima da kai mu, na yi abin da yake ba daidai ba, na roƙi gafara ka gafarta min, to ne alƙawarin ba zan ƙara zama mataimaki ga masu laifi ba.
فأصبح في المدينة خائفا يترقب.
Annan Musa ya waye gari a wannan gari na Munufu ina tsorace, ina kuma tsoron cewa an baza zabbahai, wato gwanayen iya yanka, gwanayen yankan mutum. An ce duk inda suka ga annan Musa su kamo shi. Ya samu labarin haka. Saboda haka sai waye gari yana tsorace kuma yana sauraron taimakon da Allah zai masa, dan ya san Allah ba zai ƙyale shi ba.
فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه.
Sai ga wanda ya nemi taimakonsa a jiya, wannan wato ba Isra'iliyan yana ƙara neman taimakonsa akan wani baki kuma daban.
قال له موسى إنك لغوي مبين.
Annabi Musa ce kai dai halakakke ne, mai bayyana halaka. Jiya jiyan nan kai abin nan ka sa ni a cikin tashin hankali, yau ma kuma ka sake wannan abin. To dama wannan abin da ya faɗa dama an sa 'yan rahoto, an ce din da aga Annabi Musa a kamo shi. To sai gashi wancan wanda ya masa dare jiya, yau kuma ya masa rana. Sai ce "Ah, ashe dama kai ne kai aikin da aka yi jiya?" Shikenan sai ya tona asiri.
سبحان الله. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس.
Lan sanda annan Musa ya saɓe riga, ya ƙoƙarin idan ƙoshi shi ma ya koya masa hankalin, sai ce "Ah, ya Musa, so kake ka kashe ni irin yadda kai kisan kai a jiya?" An ga ya tona masa asiri kenan. Dama kuma ana neman waye kisan kan jiya. Eh.
إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض.
Ce baka nufin komai sai dai ka zamanto wato mai ta'adi a doron ƙasa.
وما تريد أن تكون من المصلحين.
Ba ka so daga cikin ka zama masu ɗauka da masu yin gyara a cikin ƙasa.
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى.
Sai wani mutum ya zo da sauri wato daga mafi nisan wannan gari, daga cikin wannan zabbahai na Fir'auna, wato masu iya yankan mutane.
قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Yace ya Musa, lalle mutanen Fir'aunu suna nan suna shawara akan za su kashe ka. Don haka na zo in maka nasiha cewa maza ka bar wannan garin ka fita, ni ina cikin masu yin nasiha a gare ka, maza ka fita ka bar wannan garin.
فخرج منها خائفا يترقب.
Annan Musa ya fice daga wannan gari na Munufu ina tsorace, ina kuma sauraron taimakon da Allah zai masa.
قال رب نجني من القوم الظالمين.
Yace Ubangiji ka tsira da ni daga mutane a zalimai.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Lokacin da ya fuskanci daura da garin Madiyana, wanda ya tabbata cikin wato mulkin ƙasar Misra a wannan lokaci, sai ce ina roƙon Ubangiji na ya shirye ni zuwa tafarki wanda yake madaidaici. Hanya ta kasu biyu, ya kasa gane ta dama ce ko ta hagu.
Sai to Allah ya kawo masa ɗauki ya sa shi akan hanya. Sai aka aiko wani mala'ika, wato sai da ya sa da wata 'yar masanya a hannunsa, sai ya ɗora shi akan hanya.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون.
Lokacin da annabi Musa ya je wata rijiya sananniya ta Madiyana, to sai ya sami mutane suna ƙoƙarin shayar da dabbobinsu daga ruwan wannan rijiya.
ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما؟
Ya samu waɗansu mata guda biyu, su kuma suna wato kiwon dabbobinsu, amma su sun koma gefe, ba sa cuɗanya da maza a wajen su shayar da waɗannan dabbobi nasu. Sai ya tambaye su ya ce, to ku yaya, me halinku? Kowa yana sai yana shayar da nasa dabbobin, amma ku kun keɓe baya.
قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء.
Su waɗannan 'yan mata guda biyu suka ce mu ba ma shayar da dabbobinmu har sai ma shayarwa duk sun sha sun bar gurin, dan ba za mu cuɗanya da maza ba.
وأبونا شيخ كبير.
Kuma mahaifinmu tsoho ne mai girman shekaru, shine Annabi Shu'aibu.
فسقي لهما ثم تولي إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Saboda haka wannan rijiya bayan masu shayar da dabbobinsu sun shayar, za su tafi, suka kawo murfin wannan rijiya suka rufe, suka kawo dutse suka ɗora a kai. An ce wannan dutse ba a iya ɗaga shi mutum 10. Sai ga annabi Musa ya sa hannu ɗaya ya janye shi, ya ɗauke shi, sannan sai ya buɗe rijiyar sai ya shayar musu. To bayan ya shayar musu sun sha sun ƙoshi, sai su ga ya koma gefen bishiya ya ce, ya Ubangiji, hakika ni mabuƙaci ne zuwa abin da wato ka sauka zuwa gare ni na alkhairinka, ma'ana yana buƙatar abinci.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء.
Ita wannan rijiya ta Ma'u Madiyana rijiya ce sananniya. Da yawa masana suna ta magana a kanta. Akwai shi Abdul Jilani ina cewa walamma waradna ma a Madina nastaqi ala zama'in minna ila manhalin najwa. Ina yawan ambatanta, duka ahlullahi suna yawan maganganu akan ta ita wannan rijiya. Har yanzu kuma tana nan, tana nan a Jordan, Wadi Shu'aib. Allah ya sa mun samu mun ji inda wannan rijiya take. Kuma har ma sun yi dabara dan har yanzu ruwan yana nan, ana zuwa, ruwa ne mai kyau mai daɗi. Sun sa famfo, in ba magana yanzu a sa guga da famfo ma sai ka ɗiba ka sha. Ka ga rijiyar annabawa tana na har yanzu, in Allah ya sa mutum ya ji zai ganin ta Wadi Shu'aib.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء.
Sai ɗaya daga cikin 'yan matan nan guda biyu ta zo masa tana jin kunya, tunda ya ce yana sauraron abin da Allah zai bashi na abinci. To kuma sai ɗaya daga cikin ta zo masa da irin kunya irin ta 'yan mata.
قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا.
Ta ce lallai mahaifinmu yana kiran ka don ya saka maka ladan shayi wannan da kai mana. Sai ce a'a, shi baya karɓar wato lada akan abin da ya na taimako, shi ladan Allah yake nema.
فلما جاءه وقص عليه القصص.
Sai ta ce masa to ai wato ba abin da zai baka ɗin nan ba biyan ka zai abin da kai mana ba, ina so ne ya ganka ne kuma ya yi magana da kai. Saboda haka ya ce to mu je. Ya zama tana gaba yana binta, tana gaba yana binta. To sai ya zama iska tana ɗan kaɗa zanin rigata da ƙasa, yana ganin maƙyaƙyamata. To sai ya ce mata komo bayana ni in wuce gaba. Ya dinga cewa ni in yi dama ko in yi hagu. Haka suke da haka da haka har suka je inda mahaifin nasu Annabi Shu'aibu yake. Ya ce to mu al'adar mu ka zo ka ci abinci da abincin dare tare da mu. Sai ce ina jin tsoron kada ya zama abin nan da ne muku na hidimar shayarwa ya zama wannan lada ne nasa. Annabi Shu'aibu ya ce a'a, ai mu al'adar mu mun saba girmama baki, muna faranta wa baki, ba saboda haka za ka ci abincin mu ba. Saboda haka ya ci abinci kuma ya ba shi labarin irin abubuwan da duk suka faru a kansa, da irin yadda ake neman sa a kashe shi a Misira.
قال لا تخف.
Ce to kar ka ji tsoron komai.
نجوت من القوم الظالمين.
Ka tsira daga mutane a zalimai, domin nan Fir'aunu ba shi da ikon da zai sa a zo a kama ka a cikin Madiyana, ba ta cikin ƙasar da take cikin ikonsa.
قالت إحداهما يا أبت استاجره.
Sai ɗaya su ta ce ya baba, ina baka shawarar ka riƙe shi ka ba shi lada akan ya dinga shayar maka da dabbobinka.
إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Hakika mafi alkhairin wanda zaka ba shi lada ya shayar maka dabbobinka shine mai ƙarfi kuma mai amana. Ta sifanta annan Musa da ƙarfi dan ta ga ya sa hannu ya ɗaga dutsen da mutum 10 ne suke ɗaga shi, ya ɗaga shi da hannu ɗaya ya kawar da shi. Ta ce masa amintacce saboda suna tafiya iska na ɗaga zanin rigarta, yana ganin kafata ta ya ce da ta koma baya ni in wuce gaba. Saboda haka ta bashi wannan sifa guda biyu.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تاجرني ثمانية حجج.
To sai ya kwaɗayin ya aurar wa da Annabi Musa wato wannan ɗaya daga cikin ‘ya'ya nasa guda biyu. Sai to haƙiƙa ni, in ji Annabi Shu'aibu, ina so in auren maka da ɗaya daga cikin ‘ya'yan nawa guda biyu, ko ƙaramar ko kuma babbar, a bisa sharaɗin wato za ka yi min kiwo na shekara 2, na shi wannan wata na shekara 8.
فإن أتممت عشرا فمن عندك.
In ka ga dama ka cika shekara 10 ka ƙara biyu, to wannan wani karamci ne kuma daga gare ka.
وما أريد أن أشق عليك.
Amma ni ba na son tsananta maka.
ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
In Allah ya yarda za ka same ni daga cikin bayan Allah managarta.
قال ذلك بيني وبينك.
Kuma Annabi Musa ya ce to maganar lokaci kuma abu ne tsakanin ni da kai.
أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي.
Kowane ɗaya daga cikin lokacin nan guda biyu na ɗauka, ko dai shekara 8 ko shekara 10, to babu shi shigi a gare ni.
والله على ما نقول وكيل.
Kuma Allah shi ne mai shaida tsakanin abin da ni da kai muke faɗa. Saboda haka sai wannan alƙawari ya cika, aka aurawa Annabi Musa ɗaya daga wayannan 'yan mata guda biyu, ya tafi da ita.
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر لو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Lokacin da Annabi Musa wato ya tafi, wannan lokaci ya cika, to sai ya tafi da iyalinsa, ɗaya daga cikin waɗannan mata, wannan mata da aka bashi aka aura masa ita. To sun tafi, sai ya hango wani ɗosanan wuta gefen dutsen ɗoro. Sai yake cewa da matar tasa, zauna a nan, lallai ni na gano alamar ɗosanan wuta, zan je la'alla zan zo muku da wani alkhairi daga wannan haske da na gani, ko da yanzu muku da abin da yake na ɗosane na wuta don ku samu jin ɗumi daga cikinta.
فلما أتيها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
To lokacin da fa wato Annabi Musa aka kirawo shi daga gefen wannan zaza mai albarka da ɓangaren dama, a wannan guri wanda Allah ya sa masa albarka shine gefen dutsen ɗoro, daga dabda wata bishiya mai albarka, bishiyar nama-nama ko bishiyar ƙododo ko kuma bishiyar ɗunɗu. Sai aka kira shi aka ce, ya Musa, hakika lamarin Allah ya ce ni ne Ubangiji, ni ne Allah Ubangijin talikai.
وأن ألق عصاك.
Kuma ina baka umarnin jefar da sandan da yake hannunka.
فلما رأيها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب.
Sanda fa Annabi Musa ya jefar da wannan sanda, iga ta zama wato wata macijiya, kai ka ce aljani ne, sai girka a guje ya kasa juyowa saboda tsoro.
يا موسى أقبل ولا تخف.
Allah ya ce masa, ya Musa dawo, kar ka ji tsoron komai.
إنك من الآمنين.
Hakika kai kana cin amintattun bayina.
أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء.
Saka hannunka cikin aljihunka, za ta fito, hannun zai fito fari fat, ba da abin da yake mummuna ba, kamar ciwon albaras ko waninsa.
واضمم إليك جناحك من الرهب.
Kuma sanda wato ka tsorata daga wannan haske baka buƙatar sa, to sai ka sa shi a cikin hammatarka sai ka matse, kamar ka kashe wannan hasken kenan.
فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه.
To waɗannan abun da na baka guda biyun nan, da sarrafa sanda ya zama maciji, da hannu ka matsa shi a cikin hammatarka ya fito da haske, to su ne hujjoji guda biyu na baka, ka tafi da su zuwa Fir'auna da shi da jama'arsa.
إنهم كانوا قوما فاسقين.
Hakika su sun kasance mutane fasikai.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون.
Annan Musa ya ce, Ubangiji, hakika ni na kashe musu wani Baƙibɗe, ina jin tsoron kar su kama ni su kashe ni saboda wannan abin da ne musu.
وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي ردا يصدقني.
Kuma ɗan uwana Harunu yayana ya fi ni fasahar harshe, saboda haka ka aike ni tare da shi don ya dinga gaskata ni ina taimako na.
إني أخاف أن يكذبون.
Ina jin tsoron kada su karyata ni.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا.
Wato wannan fasaha ta harshe da yake faɗa a sau mai lisanin ya faru ta kan wato wani garwashin wuta wanda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya taɓa sawa a bakinsa. To wannan garwashi da ya zama sai ya ƙona masa baki dan wato wata aya ta Ubangiji ta bayyana a wannan hali. Fir'aunu ya zauna da Annabi Musa yana renansa a cikin gidansa. Abubuwa na mamakai sun dinga bayyana a wato Annabi Musa, Fir'aunu yana kallo. Dan sau da yawa wato yakan hau kan gadon karagar da mulkin Fir'aunan ma. Saboda Fir'aunan ya so shi da kyau, sai ya ɗora shi akan karagar suna zama tare saboda soyayya. To sai ya dinga masa abubuwa waɗanda sai Fir'aunu kuma ya fara ji a cikin tunaninsa cewa fa yaron nan ba yaro ba ne. Don akwai lokacin da suna zaune ya kama gemu sai ya fusga. Ya fusgiya shi kuma Fir'aunu ya ji zafi. To sai fara tunanin anya ko yaron nan yaro ne? To saboda haka wannan sai ta ba shi tunanin cewa bara ya fara yin abubuwan da zai fara gwada shi. Don haka wata rana sai ya sa aka kawo dabino da kuma garwashin wuta sai ya ajiye masa a gaba. Annan Musa yana ƙaramin yaron, amma a wannan halin ya san wutar, ya san dabinon. Saboda haka sai ya miƙa hannu zai ɗauki dabinon. Sai aka sa Jibril da ke hannunsa. Aka sa shi ta ɗauki wannan garwashin wutar. Sai ya ɗau garwashin. To da ya ɗau garwashin sai ya sa a bakinsa. To da ya sa a bakin sai ya ƙona bakinsa. To me yasa Allah ya bar wutar ta yi tasiri a sannan a wannan halin? Ba gashi mun ce yadda ana tun yana jariri ana sashi a tanderu ba, wuta ba ta ƙona shi ba, amma an yadda wannan garwashi ya ƙona masa baki saboda a kauda tunanin Fir'auna. Domin idan da wannan garwashin bai ƙona shi a sannan ya kuka ya jefo da abin ba, to da Fir'auna yanka shi zai. Yanka shi zai. Dama yana zargi cewa wannan yaron ba yaro ba ne, sai ce ya tabbatar da abin da yake zargi kenan. Saboda haka sai aka sa shi ya ɗauki wutar, ya sa a baki ta ƙona masa baki sai jefar da sai ya kuka. Ya ce a to yaro ne, a ci gaba da haka. Eh. To wannan abin da ya faru sai ya zama wani lokaci na Annabi Musa yana magana yakan na samu gura-gura haka ɗan tuntuɓan harafi a bakinsa. Shi ne ke cewa haɗa shi da Annabi Haruna ya taimake shi, bai da wannan larurar. Eh.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا.
Allah shi za mu ƙarfafi dantsanka da ɗan wanka Harunu don mu sanya shi hujja da rinjaye a gare ku ta yadda ba za su iya saduwa zuwa gare ku da abin da yake mummuna ba.
أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Da ku da waɗanda suka bi ku, ku ne masu rinjaye.
فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفتري.
Lokacin da Annabi Musa ya je musu da hujjojin mu mabayyana, sai suka dinga cewa wannan bai kasance ba sai tsafi ne abin kirkira.
وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Wasu ba su taɓa jin wannan cikin iyayensu na farko a ce wai abota wa Allah ɗaya ba.
وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار.
Annabi Musa ya ce Ubangiji na shi ne masani da wanda ya zo da shirya daga gare shi da wanda kyakkyawan makoma za ta kasance a gare shi.
إنه لا يفلح الظالمون.
Hakika lamarin azalimai ba za su rabauta ba.
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري.
Fir'aun yake cewa ya ku manyan, yake cewa da mutanensa, ya ku manyan ƴan wato abokan zamana da jama'ata, ya ce bai san suna da wani Allah abin bauta ba shi ba.
فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
Ya umarci wazirinsa Hamana ya ce ya gina masa dogon bene wanda za a yi shi daga wato dafaffen jambulo. Idan ya yi haka to zai masa dogon bene da wannan jambulo, kuma watakila zai tsinka ya zuwa ubangijin Annabi Musa zai yaƙi da shi, dan yana zaton Annabi Musa baya daga cikin masu gaskiya.
واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون.
Fir'aun da shi da rundunarsa suka yi girman kai a cikin doron ƙasar Misra ba da haƙƙi ba, suka zaton cewa su ba za su komo zuwa Ubangiji ba.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم.
Sai muka kama Fir'aun da shi da rundunarsa, muka halakar da su a cikin wannan kogin Maliya.
فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Ka duba ka gani ya ƙarshen azalimai ya kasance.
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار.
Muka sanya Fir'aun da shi da mutanensa limamai ne, amma masu yin kira zuwa shiga wuta.
ويوم القيامة لا ينصرون.
A ran alkiyama ba za a taimake su a hana musu azabar Allah ba.
وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة.
Muka biye musu da tsinuwa a cikin wannan gida na duniya.
ويوم القيامة هم من المقبوحين.
A ran alkiyama su za su kasance daga ababen nisantawa ga rahamar Allah.
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
Wallahi mun biyo Annabi Musa hujjoji bayanannu, mun bashi Attaura bayan mun halakar da tsare kun farko irin mutanen Annabi Nuhu da mutanen Annabi Salihu, danganawa ga mutane da shiryawa da rahama daga gare mu don su dinga wa'azantuwa.
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر.
Ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, baka gefen nan na yamma da wato dutsen Ɗoro sanda muka yi wahayi zuwa Annabi Musa, muka bashi lamarinmu da risalar da muka bashi.
وما كنت نعم، وما كنت من الشاهدين.
Ballatana ka sani haka san da wani. Baka cin wanda suke mahalarta daga sanda muka aikata wannan.
ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر.
Sai dai mun farar da tsare ku al'ummatai kenan, sai shekaru ya tsawaita a gare su.
وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا.
Ba kasance mazauni a cikin mutanen Madiyanu kana karatun ayoyinmu a gare su ba.
ولكننا كنا مرسلين.
Duk baka san wannan ba, sai dai mun kasance mu ne muke aiko da wahayin wannan zuwa gare ka.
وما كنت بجانب الطور إذ نادينا.
Ba ka gefen dutsen Ɗuru ya sallallahu alaihi wasallam sannan muka kirawo Annabi Musa.
ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتيهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
Sai dai mun saukan maka da Alƙur'ani don rahama daga gare ka daga Ubangijinka, muka baka shi don ka dinga gargaɗar da mutanen da wani manzo bai zo musu ba kafin kai, don watakila ko sa wa'azantu.
ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
Ba don kar musiba ta same su saboda abin da hannunsa ya aikata na kafirci ba da waninsa, su dinga cewa Ubangiji, me yasa baka aiko mana da manzo wanda zai kira mu mu ba da gaskiya da shi mu ba ayoyinka ba, mu kasance daga cikin muminai.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى.
Eh, ibadan haka din ba, to da mun gaggauta yin uquba gare su kafin aiko da manzon zuwa gare su. Amma lokacin da gaskiya ta zo musu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ka zo da abin da muka bashi na Alkur'ani, sai suka dinga cewa me yasa ba a bashi irin abin da aka ba mutanen Annabi Musa ba?
أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل.
Da za su dinga cewa me yasa ba a bashi irin abin da aka ba mutanen Annabi Musa ba, to a iyayensu ma kafircewa suke da abin da aka ba Annabi Musa din.
قالوا ساحران تظاهرا.
Iyayensu Yahudawa cewa suka dinga Annabi Musa da Annabi Harunu matsafa ne guda biyu da suke taimakon junansu.
وقالوا إنا بكل كافرون.
Sannan suka ce su sun kafirce da kowanne daga cikinsu su biyun nan.
قل فاتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين.
Ce ne musu ku zo da wani littafi daga Allah wanda yake mafi shiriwa daga talifan nan guda biyu, in kun kawo sai in bi shi, in kun kasance masu gaskiya a cikin faɗin ku.
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم.
In ba su amsa maka ba ya sallallahu alaihi wasallama cikin zuwa da abin da kace da su su yi, to ka sani fa sun bi son soyayyen zukatansu ne kawai a cikin kafircinsu.
ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله.
Ba mafi ɓacewa daga wanda ya bi son zuciyarsa ba da shiriya ba da ta zo masa daga Ubangiji.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Wallahi Allah baya shirya mutane azalimai.
ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون.
Wallahi mun bayyana musu alqur'ani dan su dinga wazantuwa da abin da ke cikin su ba da gaskiya da shi.
الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون.
Waɗanda muka ba su littafi kafin alqur'ani su suna ba da gaskiya da shi.
وإذا يتلي عليهم قالوا آمنا به.
In ana karatun sa gare shi sai su dinga cewa sun ba da gaskiya da alqur'ani.
إنه الحق من ربنا.
Suna cewa wallahi alqur'ani gaskiya ce daga ubangijinsu.
إنا كنا من قبله مسلمين.
Hakika su sun kasance masu ba da gaskiya da Allah tun kafin zuwansa.
أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا.
Waɗannan ne ake ba su ladan su marra biyu saboda jure su akan imani da alkur'ani da kuma abin da aka saukar kafin shi.
ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون.
Su ne suke saka kyakkyawa a gurbin mummuna, sannan su ne suke ciyarwa daga abin da muka arzuta musu.
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم.
Idan sun ji abin da yake na wasanni kamar zagi ko kuma bakar magana idan aka yi musu sai su bijire gabaransa. Sai dinga cewa sakamakon aikin ya tabbata a gare ku, a gare mu sakamakon naku ma ya tabbata a gare ku.
سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Suna cewa mu kubutattu ne gabanin zagi da waninsa, ba ma daka ta jahilai.
إنك لا تهدي من أحببت.
Ya sallallahu alaihi wasallam, hakika kai ba za ka iya shirya da wanda kake son yin shirya ba in Allah bai rubuta masa wannan shirya ba.
ولكن
Duk yadda kake son shirya, in Allah bai rubuta shirya ba to ba zai shirya ba.
ولكن الله يهدي من يشاء.
Sai dai Allah ne yake shirya da wanda ya ga dama, shine sai ya sanya shiryar sai ya jefa ta a cikin zuciyarsa, sai kawai zuciyar ta ga ta karɓi wannan shirya. Amma idan Allah bai rubuta shirya ba, to duk yadda kake son wanda ya shirya din ya shirya ba zai iya shirya ba.
وهو أعلم بالمهتدين.
Amma shi Ubangiji subhanahu manzo Allah sallama wato mai shiryawa ne, amma halittar shirya ce ba yayi. Akwai da Allah yake cewa da shi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Hakika kai kana shiryawa zuwa tafarkin Allah madaidaici. Abinda manzon Allah ba yi shine halittar shirya.
وهو أعلم بالمهتدين.
Shine masani da shiryayyu.
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا.
Suka ce idan mun bi shirya tare da kai za a dinga fauce mu a cikin ƙasar mu.
أولم نمكن لهم حرما آمنا تجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا.
Allah ya ce ba mu ne muka tabbatar musu da wato harami amintacce ba, sun aminta da a kawo musu hari ko kisa ko wato firgitawa a ciki, ana kawo musu arziki na kowane ɗan itaciya daga ko'ina zuwa wannan gari. Tun daga sanda Allah ya faɗo wannan alƙawarin cewa zai dinga kawo ɗan itaciya na kowane guri a kawo shi Makka zuwa yau, abin da Allah yake yi kenan. A garin nan Makka ba a shuka lemon zaƙi, ba a shuka tufa, ba a shuka wato gwanda, ba a shuka duk irin kayan marmarin nan ba a shuka a garin. Amma idan ka je garin duk a marmarin duk duniya da ko ina ko ina yake daga duk duniya za ka kawo mashi, za a kashi wannan garin. Kowane iri ne za ka samu, in kana nema za ka same shi. Inabi ne, tufaha ce, da ko mene ne za ka samu. Allah ya alƙawari tun daga wannan lokaci sama da shekara 1400 zuwa yau sai abin da ya karu. Abinci duk wanda kake nema za ka samu, kayan marmari duk wanda kake nema za ka samu. Allah ya ne wani alƙawarin kuma ya cika da shi zuwa yau.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai da yawancinsu ba sa sanin wannan.
وكما أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا.
Ai da yawa mun halakar da mutanen alƙarya wanda wato suka yi girman kai ga wurin ba da gaskiya da Ubangiji. Sai ga guraben su nan za ka gan su kai ka ce ba taɓa zama a cikin su ba sai zama ƙanƙani. Allah ya share waɗanda suke cikin waɗannan gidaje.
وكنا نحن الوارثين.
Allah ya ce mun kasance mu ne masu gadon masu waɗannan gidaje bayan mun kashe su, mun halakar da su.
وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا.
Ubangijinka bai kasance mai halakar da mutanen alƙarya ba har sai ya aiko wato manzo a cikin manya-manyanta wanda zai je ya dinga karanta ayoyin Allah a cikinsu.
وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها الظالمون.
Allah ya ce bai kasance yana halakar da mutanen alƙarya ba sai dai idan mutanen da sun kasance suna zaluntar kawukansu da ƙaryata manzanni da kafirci.
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها.
Duka abin da ake ba ku na komai sakamakon duniya ne da jin daɗi a gare ta da adanta.
وما عند الله خير وأبقى.
Amma abin da ke ga Allah na lada shine yafi alkhairi, shine mafi wanzuwa.
أفلا تعقلون؟
Me yasa ba ku hankaltar ku ga cewa abin da yake mai wanzuwa na daga lahira ya fi abin da yake karewa na hayaniyar duniya?
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا.
Abin da yake mai wanzuwa na lahira ya fi alkhairi daga abin da yake mai karewa. A nan ne al-Imam Shafi'i, Allah ya kara masa yadda, yake wa waɗanda suka fahimci wannan abin da Allah yake faɗa, sannan suka ɗauko wa duniya mataki, yake cewa inna lillahi ibadan futana tsallaqu dunya wa khafu fitana. Wallahi Allah yana da wasu waɗansu bayi wanda suke masu wayo, wanda suka saki duniya saki bayan saki, suka tsoraci fitintunu na duniya. Nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana. Wanda suke nazari, suke duba zuwa duniya, lokacin da suka gane cewa duniya wato ba gida ce na mai rai ba wanda zai dawoma a cikinta, ba gida ne na abin jin daɗin duniya a irin abin da ake so na wato son zuciya da jin daɗin duniya ba, ja'aluha lujjatan, sai suka mai da ita wani zurfin ruwa, ruwa can ƙasan ƙasan ruwa. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, suka mai da ayyuka na gari su ne jiragen ruwa, wato ayyuka na gari irin yadda zaka shiga jirgin ruwa, su sai suka shiga ayyuka na gari suka zama su ne akan wannan ruwan wanda shine duniya din. Aka suke faɗa wato darun mata ma adhakat min yawmiha abakat gadan taballaha min dari ya khadibat duniyar daniyata innaha sharakun rada wa qararatul aqdari. Darun mata ma adhakat min yawmiha abakat gadan taballaha min dari. Ya khadibat duniyar daniyata, ya wanda yake wato zawarcin duniya kaskantacciya wulakantacciya, to ya sani innaha sharakun rada, lalle ita matattarar halaka ce, wa qararatul aqdari, sannan matabbatar daudodi ce iri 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 iri, wanda yake neman ta ya san haka take, ya neme ta kuma haka. Darun mata ma adhakat min yawmiha, gida ne wanda yau in ta sa ka dariya a bakat gadan, gobe za ta sa ka kuka. Taballaha min dari, tidda gida irin gidan duniya. Allah ka ba mu tsakaitawa a cikin.
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Abin da yake na duniyar ka ba mu kyakkyawa a cikin sa, gwargwadon abin da ba zai ja mu zuwa yin dagawa a gare ka ba, abin da zai rufe asirin mu ba za mu wulakantu zuwa wanin ka ba, sannan a lahira ka ba mu aljanna. In Allah ya baka wanda ya gama maka komai. Allah ka ba mu.
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا.
Yanzu wanda muke masa alkawari kyakkyawa wanda zai gamu da wannan sakamako nasa shine aljanna, ya zama kamar wanda muke masa alkawarin rayuwar duniya.
ثم هو يوم القيامة من المحضرين.
Sannan shi a ran alkiyama yana ya zama daga cikin ababen halartarwa cikin wuta, ba za su zama daidai ba.
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون؟
Ka ambata ran da ake kiransu, Allah yake cewa da su, ina abokin tarayya da kuke riya cewa su ababen bauta ne tare da Allah?
قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا.
Sai waɗannan da faɗin Allah na azaba ya tabbata a gare su za su dinga cewa, ya Ubangiji, waɗannan su ne waɗanda suka ɓatar da su kamar da su ma suka ɓata.
تبرأنا إليك.
A yau suna cewa sun kuɓuta daga bautar da masu bauta suka yi musu, sun koma zuwa Ubangiji.
ما كانوا إيانا يعبدون.
A ran nan za su dinga cewa masu bautar ma ba su suka dinga bautawa ba a duniya.
وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم.
Aka ce ku kirawo abokan tarayyar taku ta gumaka na gumaka mana, suka kirawo su, suka kira amma ba su amsa musu ba.
ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون.
A ran nan su ga azaba wato tsirarata, suka dinga cewa ina ma sun shirya a duniya.
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين؟
Ka ambata ran da Ubangiji ke kiransu, ina cewa da menene kuka amsa kiran manzanni na zuwa gare ku?
فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون.
A wannan rana dukkanin wasu jawabi, wani jawabin da za su yi ya gamsar da Ubangiji sai ya ko gabaransu. A wannan rana ba sa iya tambayar komai, sai su kawai gaban Ubangiji.
فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين.
Amma wanda suka ba da gaskiya da Allah sannan suka nisanci shirka da Ubangiji, waɗannan ana ƙaunar su kasance daga ababen rabautarwa.
وربك يخلق ما يشاء ويختار.
Ubangijinka yana halittar duk abin da ya ga dama kuma yana zaɓin abin da ya so gare shi.
ما كان لهم الخيرة.
Bai kasance mushrikai suna da wani zaɓi cikin komai ba.
سبحان الله وتعالى عما يشركون.
Tsarki ya tabbata wa Allah, ya girmama a gabarin abin da suke shirkantawa da shi na gumaka.
وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Ubangijinka yana sane da abin da zukatan suke ɓoyewa da abin da suke bayyanawa da harasansu.
وهو الله لا إله إلا هو.
Shi ne Allah da babu abin bautawa da gaskiya sai shi kaɗai.
له الحمد في الأولى والآخرة.
Godiya ta tabbata gare shi a cikin duniya da lahira.
وله الحكم.
Hukunci zartacce ya tabbata ga Ubangiji.
وإليه ترجعون.
Zuwa gare shi ake mai da ku don ya saka muku.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء.
Faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallam, ku bani labari idan Ubangiji ya sanya muku dare har abada, in ya shafe ranar har tashin alƙiyama, wani Allah ne ba Allah ba zai iya dawo muku da hasken rana?
أفلا تسمعون.
Me yasa ba ku jin abin da ake faɗa muku jin karɓa?
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه.
Faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallam, idan ubangijin ku ya shafe muku, ya sanya muku wuni har abada titir har tashin alƙiyama, wace zama daren ne kawai babu ranar, wani Allah ne wanda zai ba ku daren da za ku dinga natsuwa a cikinsa?
أفلا تبصرون.
Eh, wato ya zama in ya janye ranar, wa zai kawo daren? In ya janye daren, wa yake ikon kawo rana? Duk biyun na ba wanda zai iya ce Ubangiji. To dan me ba ku duba ikon Allah da kuma wadaniyarsa a tsorace shi a ba da gaskiya da shi?
نعم. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Kuma yana daga rahamanin tasa Ubangiji ya sanya muku dare da rana. Ya ba ku dare don ku dinga samun natsuwa a ci kuna hutawa a cikin daren ku. Ya ba ku rana don ku dinga ɗaiɗaituwa kuna neman fifikonsa na abin da za ku kai bakinku a cikinsa, don kuma ku dinga gode wa ni'imominsa.
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Ka ambata ran da yake kiransu yana cewa da su, ina abokan tarayya da kuke riya cewa ababen bauta ne tare da Allah?
ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Sannan muka fitar da mai shaida a cikin kowace al'umma, shine annabanta. Muka tambaye shi wato wanda zai shaida kan al'umma din. Muka ce da shi ku zo da hujjojin ku bayanannu in kun kasance masu gaskiya a cikin abin da kuke faɗa.
نعم. فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Masu bauta wani Allah suka tabbatar da cewa bauta tabbatacciya dai ta Allah ce. Abin da suke kirkira na bauta wani Allah kuma a sannan ya kawo gabaransu.
إن قارون كان من قوم موسى فبغي عليهم.
Wallahi shi Ƙarunu ya kasance yana cikin mutanen Annabi Musa, dan amminsa ne, dan baffansa ne, ko kuma dan halasa, dan uwan mahaifiyarsa. Da can ya ba da gaskiya da Annabi Musa, amma sai kuma ya shishigi da girman kai saboda dukiya da Allah ya bashi.
وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح.
Lokacin da Allah ya ce mun bashi daga taskokin arziki, abin da wato mabuɗan taskokin nasa kawai suna nauye jama'a. Mabuɗan kawai, misalin a ce suto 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 na dukiya, to makullan suto ɗin nan idan mutum aka zuba makullan mutum 70 ne suke ɗaga su. Mutum 70 su za su iya ɗaga makullan suto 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 na ƙaruna.
Wannan wace irin dukiya ce kuwa? Eh. Na'am.
إذ قال له قومه لا تفرح.
Lokacin da mutanen suke cewa da shi, ka daina farin ciki, farin cikin girman kai da wannan dukiyar da Allah ya baka.
إن الله لا يحب الفرحين.
Hakika Allah baya son masu farin cikin alfahari da abin da ya ba su.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا.
Abin da muke wato ake baka shawara a kai shine wannan dukiyar da Allah ya baka, to ka nemi gidan lahira da ita. Amma tare da haka kar ka mace rabanka da duniya. To kowa ma abin da Allah yake gaya masa kenan. Duk wato da masu kuɗi da masu mulki da malamai da ma wanda ba su da guda uku nan da aka faɗa. Kowa Allah ya bashi abin da zai iya neman lahira da wannan abin da Allah ya bashi. Kowa Allah ya bashi. Idan mutum wato mai kuɗi ne, to ga abin da Allah ke gaya masu kuɗi irin su Ƙarunu. Abin da Allah ya so Ƙarunu ya yi shine ya nemi lahira da wannan abin da Allah ya bashi. Ya yi amfani da wannan dukiya wajen kafa abubuwa na alkhairi wanda Allah zai tara masa lada ya zama ya samu aljanna da wannan abin da Allah ya bashi. Haka kuma idan mai mulki ne, to shugabancin da Allah ya bashi ya ƙoƙari ya sai aljanna da wannan shugabancin da Allah ya bashi. In malami ne, ilimin da Allah ya bashi ya ƙoƙari ya sai aljanna da wannan ilimin da Allah ya bashi. To wayannan abubuwa guda uku, abin da yake kan Ƙarun nan yana kan duk wayannan guda uku da muka faɗa. Yana kan malamai, yana kan shugabanni masu mulki, kuma yana kan attajirai. Duk damar da Allah ya baka, da ita za ka iya siyo kanka aljanna ko ka siyo kanka wutar jahannama. Duk damar da Allah ya baka. Kuma a sani damar da Allah yake bayarwa, damar nan guda uku ba fa da take dawama. Law damat ligairika lama wasalat ilayka. Duk inda ka samu kanka, in gwamna ne kai, in shugaban kasa ne kai, in sarki ne kai, in mai kuɗi ne kai, in malami ne kai, to wannan kujerar da kake akanta kafin kai wani ya hau, inda wancan bai tashi ba kai da baka zo ba. To kuma kai da kake kanta ba za ka dawo a kanta ba. Saboda haka in ka samu damar kuma kai wasa da ita, to ka cuci kanka. Saboda haka dama ce Allah yake bayarwa. Da yawa waɗanda Allah ya ba su damar sun batta, kuma su zo sun tafi sun kuma zo suna da dama lokacin da kuma da dama ba za ta musu amfani ba. To wannan shine abin da Allah yake gaya mana, ba Ƙaruna kawai Allah yake gaya, dukkaninmu Allah yana gaya mana wannan abu. Kowa kuma ya je ya san me mafitarsa. Eh. Allah kai mana afuwa.
وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض.
Ƙaruna, ka kyautata wa mutane da taimako da sadaka irin yadda Allah ya kyauta maka. Malami ne kai, shugaba ne kai, taimakawa al'umma da abin da Allah ya baka da irin abin da taimakon da ya maka. Kar ka nemi ɓanna da ta'addanci da abin da Allah ya baka a cikin doron ƙasa.
إن الله لا يحب المفسدين.
Lalle Allah baya son maɓannata.
قال إنما أوتيته على علم عندي.
To sai bai ji wannan wa'azin ba. Sai ce ai dukiyar da aka bashi an bashi ne bisa ilimi, dama ya san cewa ya cancanci wannan abin, shi yasa aka bashi.
أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا.
Allah ya ce to da bai sani ba ne Allah ya halicci daga waɗanda suke tsare kun da suka zo kafin shi, Allah ya yi waɗanda suka fi shi ƙarfin dukiya, suka fi shi ƙarfin jiki, sun fi shi ƙarfin kuɗi, sun fi shi ƙarfin jiki, amma Allah ya halakar da su a sakamakon saba Ubangiji.
ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Su kuma maɓannata ba a tambayen su kan abin da suka yi na laifi. In Allah ya fushi da su to ba zai tambaye su ba, balle su yi masa hanzari, dan wataƙila idan suka yi hanzarin kuma Allah ya ji kansu, to ba zai musu tambaya ba dan kada su yi hanzarin.
فخرج على قومه في زينته.
Sai Ƙarunu ya fito a cikin mutanensa a cikin ado, ya caɓa ado, ya yi wa wato sa kaya na zinariya da alhariri, dawaki da alfadarai, an caɓa musu ado, ana yi wa Allah alfahari.
قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Waɗanda aka ba su wato waɗanda suke nufin rayuwar duniya da aikinsu, suka ga wannan kayan alfahari da Ƙarunu yake ciki, suka dinga cewa ina ma an ba su irin abin da aka bi Ƙarunu. Lallai Ƙarunu ma abuci rabo ne mai girma. Suna sha'awar wannan abin da Allah ya ba su na jarrabawa.
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا.
Su kuwa da aka ba su ilimi Shine tabbata kan alƙawarin Allah da tsoron Allah. Suka dinga cewa kai canku da wannan kalma ta ku, ai ladan da Allah ya tana dawo mu abota tsoronsa na aljanna ya fi alkhairi ga wanda ya ba da gaskiya da Allah ya aikata aiki kyakkyawa daga wannan abin da kuke gani na ƙarunu.
ولا يلقيها إلا الصابرون.
Amma ita aljanna da abin da yake irinta irinta ba kowa Allah yake ba wa sai mu abota haƙuri a cikin biyar Ubangiji da barin sabansa.
فخسفنا به وبداره الأرض.
Shikenan ana cikin sha'awar abin da ƙarunu yake takama da shi, Allah sai ya bar ƙarunu sai da ya fito cikin wannan jama'a tasa da wani alfahari nasa, sai aka ce ƙasa ta kama shi, ƙasa ta tsage. Ana ji ana ganin Fir'auna, ƙarunu da yin ƙasa, yana ƙasa, yana ƙasa, ana jinsa da shi da mutane suna kuka, sai baya suka yi ƙasa, sai aka sa ƙasa kuma ta rufe.
فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله.
Sanda suke tafiya cikin ƙasar nan suna nutsewa a cikinta, bai kasance ƙaruna da shi da mutanensa suna da wasu jama'a da za su hana Allah yi musu wannan abun ba.
وما كان من المنتصرين.
Su ba su iya taimakon kansu ba, ba su kuma da wanda zai taimake su.
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس.
Sai ga waɗanda da ajiya suke cewa ina ma su ne masu abin da ƙaruna yake da shi a jiya, yau kuma ga suna cewa me?
يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر.
Suna cewa yi mamaki, dan me? Domin Allah shine sarkin da yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, ya bashi mashasha, ya kuma hana wanda ya so abin da ya so, ya zama ya kasa ma bashi abin da yake na cin yau da gobe. Duk yana wannan ɗaya jarawa bayansa.
لولا أمن الله علينا لخسف بنا.
Sai ga suna cewa ba dan Allah ya baiwa gare su da alkhairi da kiyayewa ya tsame su daga abin da ƙarun ke ciki ba, inda suna tare da tun su ma jiyan nan an kisfe da su.
ويكأنه لا يفلح الكافرون.
Allah ya ce yi mamaki, dan me? Dan cewa kafirai ba sa rabauta.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا.
Wancanan ka gidan aljanna muna sanya ta ga waɗanda ba sa nufin girman kai a cikin ƙasa, ba sa nufin ɓanna a cikinta.
والعاقبة للمتقين.
Kyakkyawan ƙarshe abin godewa ya tabbata ga ma'abota tsoron Allah.
من جاء بالحسنة فله خير منها.
Wanda dai zo da kalma kyakkyawa, kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina da lada 10 daga cikin ta, in ya faɗa sau ɗaya a bashi lada 10.
ومن جاء بسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Wanda kuma ya zo da mummunar kalma, to ba a saka masa da komai sai da irin abin da ya aikata. Wanda ya zo da mummuna a bashi mummunan sakamako guda ɗaya, ba a saka masa da abin da suka aikatawa.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Madina, to kuma sai ji begen mahaifa Makka ya taso masa. To shine Allah yake cewa da shi, ya sallallahu alaihi wasallama, sarkin da ya saukan maka da Alqur'ani yi maka alƙawarin zai sake mayar da kai zuwa wannan mahaifar taka ta Makka.
قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Ya cika masa wannan alƙawari. An kore shi Makka, yana wato da nufin kaskantawa da wulakantarwa gare shi. Ya je Madina, kuma Allah ya ƙarfafa shi, ya ba shi damar kuma ya sake dawowa Makka. Ya dawo Makka da ƙarfin da ba ya sa tare shi ba. Makka ta zama gidan musulunci. Ya zauna a cikinta tare da dukkanin yanci da girmamawa, sai kuma Allah ya sa masa kuma sanya koma Madinan dai. Yana ji yana gani kuma ya fita ya bar Madinan, ya bar Makkan, ya sake koma Madina, kuma a nan Allah ya karɓe shi sallallahu alaihi wasallam. Amma dai wannan abin da yake so na begen ya koma da sai da Allah ya masa ya sake komar da shi.
قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji na shine masanin wanda ya zo da shari'a da wanda yake kasance cikin bata mabayyani.
وما كنت ترجو أن يلقي إليك الكتاب إلا رحمة من ربك.
Ba kasance ba sallallahu alaihi wasallam kana kwaɗayin a sauko maka da wani abin da yake na Alkur'ani, sai dai kawai mun wanzar da shi a cikin zuciyarka don rahama daga Ubangijinka.
فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Kada ka zama mataimaki ga kafirai.
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك.
Kada su kawar da kai ga buran ayoyin Allah bayan an saukar da ayoyin nan zuwa gare ka.
وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
Kai ta kiran mutane zuwa Ubangijinka da kaɗaita Ubangijinka, kada ka zama daga cikin masu yin shirka da Ubangiji.
ولا تدع مع الله إلها آخر.
Kada ka kira, kada ka bauta wani Allah daban tare da Ubangiji.
لا إله إلا هو.
Babu an bauta da gaskiya sai Ubangiji.
كل شيء هالك إلا وجهه.
Kowane abu halakakke ne sai zatin Ubangiji.
له الحكم.
Hukunci tabbatacce ya tabbata a gare shi.
وإليه ترجعون.
Zuwa gare shi ake mai da ku don ya saka muku ayyukanku.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ألف لام ميم.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Yanzu mutane suna canza abu su haka kawai babu jarabawa, dan sun ce sun bayar da gaskiya da Allah, shikenan Allah sai ƙyale su, ba zai dinga jarraba su da damuwa da tashin hankali da musiba iri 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 ba, sai a ƙyale su haka kawai. Ai duniya ba gidan da za a ba mutum irin wani kyakkyawar rayuwa ba ce.
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah ya ce ai ba su kaɗai ba, wanda suke gaban su ma mun dinga jarraba su. Allah kuma ya dinga bayyana wanda suka gaskata a cikin imanin su da wanda suke makareta a cikin imanin nasu.
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا.
Ko kuma waɗanda suka aikata ayyuka munana, shirka da sabo, suna can cewa za su tsere mana ne, in ji Allah?
ساء ما يحكمون.
Ce wallahi wannan abin da suke hukuntawa ya munana.
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت.
Wanda ya kasance yana neman gamuwa da Ubangiji, lalle alƙawarin Allah mai zuwa ne ba makawa ga barin zuwansa.
وهو السميع العليم.
Shine mai ji ga maganganun bayansa, masani da halayensu.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه.
Duka wanda yake jihadi, yake ƙoƙarin goge ransa, yake tsere ta kan abin da Allah yake so, to sakamakon wannan ya tabbata a kansa.
إن الله لغني عن العالمين.
Wallahi Ubangiji mawadaci ne ga biran talikai.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata kyawawa, da sannu za mu kankare miyagun ayyukansu.
ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Kuma wallahi za mu saka musu mafi kyakkyawan abin da suke aikatawa.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Mun yi wasiya kyautatawa, mun yi wasiya ga mutum ya dinga kyautatawa ga mahaifan nan nasa guda biyu.
وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
Kuma idan da iyayen nan naka guda biyu wanda Allah ya maka umarnin cewa lallai ka dinga biyayya da kyautawa gare su, inda za su tirsasa ka akan ka shirkanta Allah abin da baka da hujja akan sa, to a nan fa kar ka bi su.
إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
An ce wa in jahadaka din, to jahadaka ba ta da mafhumi cewa idan koda sun tirsasa ka, ma'ana ai koda ba su tirsasa kan ba, in dai iyaye za ce da kai ka bauta wannan Allah, to ba za ka bi su a wannan ba. To sawa'an sun tirsasa ko ba su tirsasa ba, in dai akan bautar wannan Allah ne ko saba Allah ne, ba za a bi su ba. Eh.
إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Makomaku ta tabbata gare ni, zan labarta muku da abin da kuke aikatawa kuma zan saka muku.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa, da sanin za mu shigar da su cikin bayan mu managarta.
من الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله.
Akwai daga mutane wanda ke cewa, akwai daga mutane masu cewa sun ba da gaskiya da Allah, kuma amma idan aka cuce shi a cikin lamarin Allah sai ya dangame da wannan cutar da wasu suke masa kamar Allah ne ya masa wannan abin da yake rashin daɗi a gurin sa din.
ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم.
Kuma idan taimako ya zo muminai daga Allah Ubangijinka suka samu ganima, sai ya dinga cewa su sun kasance tare da muminai, ina neman su ma su bashi wani abu na ganima.
أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين.
Allah ya ce ba shi ne masani da abin da ke cikin zukatan talikai ba, shi ne masani da abin da ke cikin zukatan talikai.
وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Kuma wallahi Allah sai ya bayyana wanda suka ba da gaskiya da Allah imani na gaskiya, sai ya bayyana su an gane su kowa ya san su, kuma sai ya bayyana munafukai a cikin imanin nasu.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم.
Wanda suka kafirce suka dinga cewa da muminai su bi hanyar su ta kafirci da Ubangiji, kuma idan suka yi musu haka Su kuma za su ɗauke musu kusakuran nasu.
وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء.
Allah ya ce ba za su iya ɗaukan wani abu na kusakuran nasu ba, ƙarya suke musu.
إنهم لكاذبون.
Lallai su maƙaryata ne cikin wannan.
وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم.
Da sannu za su ɗauki nauye-nauyensu nasu na kansu da suka aikata na kuskurensu da kuma nauye-nauyen waɗansu mutane daban tare da su.
وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Kuma lallai sai an tambaye su ran alƙiyama kan abin da suke ƙage suke dangantawa Allah na abokan tarayya.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة، ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Wallahi mun aiko annabi Nuhu zuwa mutanensa, ya zauna cikinsu wato tun yana ɗan 40, ya dinga kiransu zuwa Allah. Dubu babu hamsin. Shekara dubu kenan da 950.
نعم.
Haka yana ta kiransu zuwa Allah. Amma wasu ba da gaskiya da shi. Sai Allah subhanahu wataala sai ya kama su da ruwan tufanu a halin sun zalunci kawukansu da ya shirka.
فأنجيناه وأصحاب السفينة.
Sai muka tsere da su waɗanda suke cikin wannan jirgi na annabi Nuhu.
وجعلناها آية للعالمين.
Muka sanya abin da muka yi wa mutanen annabi Nuhu na halakawa aya ce, izina ce ga talikai baki ɗaya.
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه.
Ambaci labarin annabi Ibrahim sannan ke cewa da mutanensa, ku bauta wa Allah, ku tsorace shi.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wannan abu an bato shi fa alkhairi gare ku in ku kasance kun san haka, to ku aikata shi.
إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا.
Lalle abin da kuke bautawa ba Allah ba na gumaka, wato bautar wani Allah ce, sannan kuna kirkira abin da yake na kage kuna dangantawa Allah.
إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا.
Wallahi waɗanda kuke bautawa ba Allah ba ba sa mallakar arziki gare ku.
فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له.
In za ku nemi arziki ku nema daga Allah shi kaɗai, ku bauta wa Allah ko shi kaɗai, ku gode masa.
إليه ترجعون.
Zuwa gare shi ake mai da ku da saka muku.
وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم.
Idan sun kare ta ku ya sallallahu alaihi wasallama, ai da mun an kare wasu al'ummatan gabanin ku, annabawa su sun musu da shari'a ko sannan mutanen sun kare ta su.
وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Babu abin da ke ga manzo sai da yaƙin Allah bayananne.
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده.
Shin ba su gani ba ne ya Allah yake fara halitta sannan yake sake dawo da ita bayan mutuwar ta, bayan ta zama ƙasa?
إن ذلك على الله يسير.
Hakika wannan abu ne sassauƙa ga Ubangiji.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة.
Sai ne musu ku tafiya a doron ƙasa ku duba ku gani ya Allah wato yayi a cikin halittu, ya Ubangiji ke fara halittu bayan ya shafe su kuma sake halitta waɗansu.
إن الله على كل شيء قدير.
Wallahi Allah mai iko ne shi kan komai.
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء.
Yana azaba ga wanda ya so daga bayansa, yana rahama ga wanda ya so daga bayansa.
وإليه تقلبون.
Zuwa gare shi ake mayar da ku don ya saka muku.
وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء.
Ko ba za ku iya tserewa Allah a cikin sammai ko cikin ƙasai ba.
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Ba ku da wani majibincin lamari ko taimaki ba Allah ba.
والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي.
Waɗanda suka kafirce daga ayoyin Allah da gamuwa da Ubangiji, waɗannan ne suke ɗebe hasu daga rahamar Ubangiji, shine aljannarsa.
وأولئك لهم عذاب أليم.
Waɗannan azaba ma abociyar ɗari ta tabbata gare su.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجيه الله من النار.
Mutanen annabi Ibrahim ba su ce komai ba, sai suka dinga cewa ku kashe shi ko kuma ku je ku ƙone shi. Sai Allah ya tsira da shi daga wannan wutar da suke masa alƙawarin za su ƙona shi a cikin ta.
إن في ذلك لآية لقوم يؤمنون.
Wallahi a wannan abu an mutu akwai ayoyi ga mutane masu ba da gaskiya da Ubangiji.
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا.
Ya ce wallahi abin da kuka riƙa ba Allah ba na gumakan da kuke bauta musu gumaka ne kawai, wato kuna ɗaukar su da soyayya tsakanin ku a cikin rayuwar duniya.
ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا.
Amma bai idan alƙiyama ta yi, shashin ku ya kafirce da shashi. Ku za ku musu cewa ku bauta musu ba, su ma za su musu cewa ku bauta musu ba. Sannan ku zai dinga tsine wa shashi albarka.
ومأويكم النار.
Sannan ku da kuma abin da kuke bautawa duk wuta ce makomarku.
وما لكم من ناصرين.
Ba ku da masu taimakon ku za su hana muku azabar Allah.
فآمن له لوط.
Annabi Lutu dan uwan mahaifinsa ya ba da gaskiya da Annabi Ibrahim.
وقال إني مهاجر إلى ربي.
Ce ni, Annabi Ibrahim yake cewa zan yi hijira daga mutane na zuwa Ubangiji na.
إنه هو العزيز الحكيم.
Ya tafi wato daga Sawarin Iraki, ya tafi can zuwa Sawarin Iraki din. Lallai Ubangiji na shine mubayin shi mulkin sa, sannan gwani cikin aikinsa.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Kamar wato Sawarin Iraki ya tafi zuwa ƙasar Sham. Me Sawarin Iraki? Baƙin Iraki ne Sawarin Iraki. Su Iraq, wato da Iraq da daular Hijaz aka fi santa Saudiya yanzu, Allah ya ba su cikin dabinai, suna da dabino da yawa. Saboda haka, saboda yawan dabinin, ita ƙasar Iraki idan da mutum zai shiga helicopter inda yake nisan sa bai nisan jirgin sama ba, idan ya tafiya wani yanki, to in ya kallo ƙasa zai misalin ƙasa kamar wani baƙin abu ne. Baƙin irin zai gani. Wannan baƙin ba wani abu ne ba, baƙin bishiyoyin dabino ne. Bishiyoyin dabino sun yi burjik sun rufe ƙasa, ba a ganin ƙasar sai su ake gani. To saboda sun yi kore kuma koren nasu ya yi duhu, saboda haka daga sama sai ake ganin su baƙi kamar baƙin abu. To shi ne ake kiran wannan yankin ƙasar Sawarin Iraki. Haka wani yanki yake na ƙasar Saudiya, kuma haka yake a ƙasar Iraki.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Muka yi masa kyauta shi Annabi Ibrahimu da Annabi Ishaqu da kuma Annabi Yaqub.
وجعلنا في ذريته النبوءة والكتاب.
Muka sanya annabci da littafi a cikin zuriyarsu, duk littafai a cikin zuriyar Annabi Ibrahim Allah ya ba da su. Taura, Injila, Qur'ani, Zabura, duk cikin zuriyar Annabi Ibrahim.
وآتيناه أجره في الدنيا.
Muka ba shi ladansa a cikin duniya, shine kyakkyawan yabo da kowane addini yake masa.
وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Kuma lalle Annabi Ibrahim a ranar lahira yana daga cikin managartan bayan Allah.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة.
Kuma su labarin Annabi Lutu lokacin da yake cewa da mutanensa, hakika ko kuna zuwa da mummunan aiki na neman maza.
ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Babu wani daga talikai da ya riga ku wani mummunan aikin, kan ku aka fara sanin sa.
أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل.
Hakika ku lalle kuna zuwa mazaje, kuna yanke hanyoyi, kuna yi mutane fashi, kuna ƙwace dukiyarsu, kuna kashe su.
وتأتون في ناديكم المنكر.
Sannan a cikin mahaɗarku inda kuke haɗuwa a cikin dare kuna hirarraki, kuna zuwa da abin da yake mummuna, shine neman maza tsakaninku da tsakaninku.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
Sai mutanensa ba su ce komai ba, suka ce zo musu da azabar Allah ɗin in ya kasance daga cikin masu gaskiya kan cewa shi annabi ne, ko idan ba a ba da gaskiya da shi ba zai zo da azaba. Suka ce to kawo su azaba.
قال رب انصرني على القوم المفسدين.
Yace Ubangiji na ka taimake ni akan mutane mabarnata.
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية.
Lokacin da manzannin mu suka zo Annabi Ibrahimu da albishirin halakar da mutanensa, sai suka ce to hakika mu muna gaya maka za mu halakar da mutanen wannan alƙarya.
إن أهلها كانوا ظالمين.
Domin lalle mutanen da sun kasance masu kafirci.
قال إن فيها لوطا.
Annabi Ibrahim ya ce to ai a cikin su akwai fa Annabi Lutu.
قالوا نحن أعلم بمن فيها.
Suka ce mu mun fi ku sanin wanda yake cikin ta, shi Annabi Lutu.
لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Suka ce za su tsira da shi da iyalinsa, sai dai matarsa za ta zama a barbari a cikin azabar Ubangiji, domin ita ma ba ta imani da shi ba.
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا.
Lokacin da manzannin suka zo Annabi Lutu, sai aka fusata shi, aka bakanta masa da zuwansu, ya zama ya samu kuncin ƙirji da ganin su, domin mala'iku ne suka zo a cikin surar mazaje kyawawa. Su waɗannan mutane dama masu wannan mummunan aiki irin waɗannan mutane suke buƙata.
وقالوا لا تخف ولا تحزن.
Saboda haka yana damuwa cewa kar a zo a wulaƙanta shi a cikin waɗannan baƙin girma da Allah ya aiko masa su. Sai baƙin su waɗannan mala'iku suka ce kar ka baƙin ciki, kar ka damu, kar ka tsorata kan abin da mutanen da suke aikatawa.
إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
Suka ce hakika su za su tsira da shi da iyalinsa lokacin da suka ba da gaskiya tare da shi, sai dai matarsa ta kasance daga ababen bari a cikin azabar Allah, domin Ita ma munafuka ce, ba ta ba da gaskiya da annabin nasu ba.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Ita ce take wato kunna wuta da yayi bakin wanda suka zo wurinsa da bakin su ɗaya, ita matar tasa bakin su ɗaya da wannan miyagun mutanen. Dama ta gaya musu cewa da sun yi hayaƙi su. To da haka da yayi baƙi da girma sai ta kunna wuta, ta kunna hayaƙi, sai su gane haka, sai su zo su wulaƙanta shi a cikin wannan baƙi. Abin da suke masa kenan.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Allah ya ce lallai zai saukar da wani yanki na azaba daga sama saboda abin da mutanen nan suke fasikanci da shi.
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Wallahi mu wannan aya ce mai nan ya ga mutane masu hankali su ga cewa yaya Allah yake waɗanda suka ba su ba da gaskiya da annabawan Ubangiji ba.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر.
Mun aiko Annabi Shu'aibu zuwa mutanen Madyan dan uwansu a cikin kabila, ya je ya ce musu: ya ku mutane na, ku bauta wa Allah sannan ku tsoraci ranar lahira.
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Kada ku barna a bayan ƙasa, kada ku yi barna.
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Sai suka ƙaryata shi, sai wato sai ƙaryata annabin nasu, sai girgizar ƙasa ta kama su, suka waye gari suna mace akan gwiwoyinsu.
وعادا وثمودا.
Mun halakar da Adawa, mun halakar da Samudawa.
وقد تبين لكم من مساكنهم.
Kuma lalle ya bayyana gare ku daga cikin gidajensu.
وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Shi ya dinga kawatar musu ayyukansu na kafirci da sabo, ya dinga tare su gaban tafarkin addinin Ubangiji, ba su kasance masu kallon ayoyin Ubangiji da ba da gaskiya ba.
وقارون وفرعون وهامان.
Mun halakar da Ƙarunu, mun halakar da Fir'aunu da Hamanu.
ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Lalle Annabi Musa ya je musu da hujjoji bayanannu, amma sai suka yi girman kai a doron ƙasa, ba su kasance masu rige, ba su kasance masu iya tsere wa Ubangiji ba.
فكلا أخذنا بذنبه.
Kowane daga cikinsu mun kama shi da zunubinsa.
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا.
Akwai daga cikinsu wanda muka aiko iskoki suka dinga iska mai ƙarfi ta halaka da su kamar da muke wa mutanen Annabi Lutu.
ومنهم من أخذته الصيحة.
Akwai daga cikinsu wanda muka aiko tsawa ta mala'ika Jibril ta kama su kamar da muke wa Samudawa mutanen Annabi Salihu.
ومنهم من خسفنا به الأرض.
Akwai daga cikinsu wanda muka jisbe ƙasa da su kamar da muke wa Ƙarunu.
ومنهم من أغرقنا.
Akwai daga cikinsu wanda muka rufe da su a cikin ruwa wanda muke mutanen Annabi Nuhu da mutanen Fir'auna.
وما كان الله ليظلمهم.
Ubangiji bai kasance ya zalunce su ya musu azaba ba da laifi ba.
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Sai dai sun kasance su suke zaluntar kawukansu.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا.
Misalin waɗanda suke riƙon wani Allah abun bauta suke bauta musu, to fa wannan bauta ta su bata kasance ba sai kuma misalin gizo-gizo ce wadda take ɗaukar gida, wannan saƙa ta mai rauni take ɗaukar ta gida.
وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Lallai mafi raunin gidaje shine gidan gizo-gizo, inda mutane masu bauta wani Allah sun kasance sun san wannan, da wasu bauta wani Ubangiji.
إن الله يعلم ما تدعون من دونه من شيء.
Allah yana kwatanta wato